Dan uwan mutum ya mutu wai dan abun kunya a ce wai ba za a ɗauki gawarsa ba, wai sai an biya bashi, kalan kuma bashin ma ƙarya ne. An ji kunya wallahi.
Jummai, Jummai, kin ga? Wai wannan yarinya wai mata ɗauke ne. To kafin in yi abin kunya, ke abin kunya nawa kika yi? Kuma ca nake duk abin da nake akan ki nake. Ke kin fa raina ni fa? Kin raina ni wallahi. Kin raina ni fa? Kin raina ni wallahi. Ni za ki riƙa sa a gaba kamar sai ka ce ke ce kike aure na, ba ni nake auren ki ba. Amma da ni sai ka ce wani ƙaramin yaro a gidan nan.
Ni ban ma yadda wannan yaron tunaninsa ba ne zai bashi wai ya ce wai ba za a ɗauki gawa ba, wai ana bin sa bashi. Wallahi sa shi aka yi, sa shi aka yi, tunaninsa bai kai wannan ba wallahi.
Wai ke da ke ta wannan zancen, ki gaya min a duniyar nan wanda ba abun bashi. Shi fa bashi hanji ne. Gwamnati ma bin ta bashi aiki. Ba za ka baranta na wani Alhaji Bala? No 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 ya aje.
To ai tsaya ka ji. Alhaji marigayi shi yake bin ka bashi, ba kai kake bin sa bashi ba. Kar ka manta fa, me kake da shi da zai bi ka bashi? Ai bari ka ji, me kake da shi da zaka bi shi bashi? Babu shi. Kar ka manta wannan gida da muke ciki gidansa ne, gidansa ne. Kuma na faɗa makota su ji, kai abun kunya, kai ba ma kai kaɗai ba, ni kaina in muka fita da yata nuna ma ake, ana zumbuɗa mana baki, ana cewa ga sunan 'ya'yan mutanen gidan Garba. Ba zan yi a hankali ba.
Muna magana ne da ke. Ki daina daga murya, makota suna ji.
Ƙasa ƙasa ba, wace ka shimfiɗa abun kunya? Ba zan yi ƙasa ƙasa ba jama'a. Iya nufin zai cinye wa Alhaji dukiyar marayu. Ka je kai kaɗai Garba, ba zan iya ba.
Wato garban nan ba za ta fita bakin ki ba ko? Garban nan ba za ta, kin ga? Duk lokacin da kike ce min garban nan fa, zuciya ta ji nake tana tafasa. Wallahi ki kiyaye. Wallahi ki kiyaye ni. Allah tsine wanda bai ce min Alhaji Garba ba. Saboda haka in kina neman ki mutunci, ki daraja a duniya, ki ci gaba da ce min Alhaji Garba. In kuma kika ci gaba da faɗar Garba, Garba, sai ka ce wani katako, na rantsa da Allah katakon zan sa raɗe ki.
Garba sunan nan ba zai fita daga bakina ba in ka fasa raɗe na Alhaji Garba. An ƙi a ce Alhaji Garba, wani Alhaji Garba, Garbaji.
Ba ki nan daga murya ba ko?
Na ƙin daina.
Akwai ba mahaukaciya a gidana makota. Tana faɗar maganganu ko da kuna ji ƙarya take. Almura. Ai ganin na tsuguna zan alwala a gidan. Saboda haka na rabu da Allah ko? Saboda haka bari a samu damar da za a gaya mun magana. To bari in fito wajen ya alwala. Ai ko ina akwai Allah.
Amma ko ai akwai Allah kuma kake saba masa, kake da niyyar cinye dukiyar marayu.
Ina Jummai. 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 Wallahi tallahi Jummai, dukiyar nan da yake da ban ci ta ba. To ko Allah ne ƙarfi na. Wallahi Allah ne ƙarfi na. Ita ta kawo ni kuma ita na zauna nake jira in ci.
Baba, lafiya?
Wannan dan isin yaron.
Wa kenan?
Jamilu mana, ai ban san ya haukace haka ba. Yaro ashe an kai shi gidan mahaukata ya zama ɗan iska, da yaro ka biyo da makami.
Amma fa gaskiya yaron nan yayi matuƙar burge ni da har ya sanya ya karɓi yancinsa a gurin azzalumin nan. Ce zai karɓi gadonsa. Ku je ku taru wai ku ce wai za ku zauna ku raba gado, wannan abun kunya da me yayi kama. Gaskiya kun bani kunya kuma kaɗan ma kuka gani.
Wai ke Jummai?
Garba.
Kaɗan ma muka gani.
Barai kuwa kaɗan kuka gani. Da wannan abun kunya ne kuma ba zai yadda ku cinye gadonsa ba.
Wai ke Jummai, me yasa baki da tunani ne? Ya za ki riƙa tsaya kina gaya min maganganu sai ka ce ba mijinki ba? Ke? Ya kamata ki sani fa cewar aljanna ki fa nawa ba.
To take ta za ka yi? Ka ji. Idan babba ya bi Allah, yaro sai ya bi shi.
To ai abin da nake gaya miki kenan. Kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Shi yasa kike ga na matsa bana so ki auri yaron nan. Ai abin kunya ne ki auren ki a ce kin auri mijin da yake biyo mahaifinki da makami.
Ni fa baba, ni fa ban gane wannan maganar.
Ki gane ba. Amma ina zuwa yanzu ki gane.
Ah, baba.
Kinga, haba, so ki zauna. Wata muhimmiyar magana na zo da ita. Na daɗe ban zo da magana mai muhimmanci mai ma'ana wacce za ta taimake mu irin yau. Zo zauna, zauna mu tattauna.
To bari in zo in zauna in ji. Idan maganar ka mai muhimmanci ne wanda zan ɗauka in ɗauka, in kuma wanda ba zan iya ba ne in ƙara gaba.
Kai, uwar gida sarautar mata. Uwar gida daga ke babu ƙari. Ke ce ta ladan noma kuma ke ce ta shiga sabon arziki. Wato, kina ji na?
Ina jin ka.
Ni fa na fara ƙosawa, ko ma in ce ana nema a kai ni bango. Tun da Alhaji ya faɗi ya mutu, an ja baki an yi gum, ba wanda yake cewa komai. Abin da nake nufi, ya kamata a ce tuna an tattauna akan sha'anin dukiyar nan. Saboda Allah Allah nake ni abin da yake nawa ne, in ɗan tsakura wani abu. Mu ma mu san cewar mun zo duniya don mu ji daɗi.
Gaskiya Garba baka da imani. Cin amanan naka har ya kai haka?
Garba?
Garba ba sunanka ba ne? Kar ka manta alhajin nan ya maka rana, ya maka komai, shine cinka, shine shanka, shine suturarka. Amma yanzu shikenan dan ya faɗi ya mutu sai ka ci amanar 'ya'yansa? To kaga ba za a yi haka da ni ba. Ba zan taɓa cin amanarsa ba, kai dai da kaga za ka iya ci, ka je ka ci. Dama kai a duniya baka taɓa zuwa min da magana arziki ba, sai dai ka zo.
Au tashi zaki? Kaga hauka ko da shirme irin naku na mata. Duk abin da kai da jaki, duk abin da kai da aure sai ya ci ƙasa, duk abin da kai da aure sai ya ci kara. In ban da shirme, to me na cin amanar? Ni da ɗan uwana, ɗan uwana ne fa. Me na cin amanar? Har zaki zauna saboda baki da kunya ki kallon kina ce mun wai Garba. Garba ko? Garba ko? To Allah ka kuɗin. Allah ka kuɗin wanda duk ya ƙara ce min Garba babu Alhaji. Na rantse da Allah sai na yi maganinsa. Kuma ba nauyi za a sauke mai ba? Nauyi za a sauke masa. Ai ni wannan abun da nake shine ma na tabbatar ni mai ƙaunarsa ne. Amma shi ya mutu kuma ni da raina sai muna ji muna gani sai mu zauna mu yi mutuwar tsaye. To shikenan. Allah ya bani nasara. Zan karɓa abin da zan karɓa. Ai za ki zo ki ce a yaga miki wani. Ba komai. Kun mai da ni mahaukaci ko? Kuna ciki ni ina waje ina ta surutu kun yi banza da ni. Mai da ni mahaukaci ko? To zan yi maganin abin. Ba ƙaramin aiki na ba ne ba yanzu nan fit. Ki yi wa Jaron. In kore ki daga gidan.
Mafashi, kar ka fasa. Ai ni dama ni kaɗai na rage rufin asirinka. Kai in banda ma auren ƙaddara, ya zan yi in zauna da kai in zauna da kai? Ka ga ba zai yiwu ba. Auren ƙaddara ne sa na zauna da kai. Kuma da kuma darajar ƴata tsaya in tarbiyyantar da ƴata. Ato, kar ka fasa saki na Garba.
Jummai.
Garba.
Garba kai tsaye?
Garba kai tsaye. Ba sunanka ba ne? Garbati?
Garba sai ka ci wani katako? Ba ma Alhaji Garba?
Ka bari idan ka keta hazan ka je ka makota su samu su kira ka da Alhaji, amma ni dai da Garba da san ka dan a garban ka kake na aure ka.
To amma tunda na yi niyya ta zuwa hajin nan ba za a ga mutunci na a ce mun ma alhajin ba? Sai na je? Ai niyya ita ce abu.
Garba, bari ka ji. Wannan yattawa zamanta nake zaman kuma kaddara kuma zaman in tarbiyyantar da ita. Kuma yarinyar nan bari ka ji in gaya maka dole ne a bata namiji mai tarbiyya ta aura. Wannan da kake so ka nana mata shi ba zai yiwu ba. Yata ba za ta auri mai mara tarbiyya ba wallahi. Eh. In ban da ma kaddara da in ban da jajircewa irin nawa da na tsaya kai tsaye na tarbiyyantar da yata, ai da yanzu ta bi halinka sai dai ta fita waje a dinga zumbuɗa mata baki ana kaga yar wane yar Garba kaza kaza.
Kin ga wallahi ki kiyaye ni.
Ba zan kiyaye ka ba Garba, ba zan kiyaye.
Wallahi ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni. Kaga ke ba ma ka jin kunya ki riƙa kira na Garba ko? Ki riƙa kira na Garba to wallahi ni ma in na koma ƙauye na rantsi da Allah zan kira Lado. Sai in kira Lado wallahi kuma a gaban nashi tunda ba mutunci ni ma ake min ba.
Abun haddacin fuska? Mai gida na fa iya rashin mutunci kala kala sunan uban nawa zaka kira tsaye?
Me kika ji na ce? Me kika ji na ce?
Sunan ubana ka kira.
Na ce kina ce min Garba, ni yanzu ba ni ban kai zan samu ni lada na ce ban samu ladan da za a mutunta ni ba.
To, Garba, idan ka mutunta kanka sai a mutunta ka.
Ki daina ce min Garba
Kuma an gwanda ma rashin tarbiyya irin naka da kake so ka lalata min yarinya. Tan a gabanta kake cin min mutunci kana faɗan maganganu.
Ki daina ce min Garban nan ba.
Garba.
Kuma ƴaƴa ba ke kaɗai kika haifa ba.
Ai ni ma dai ina da haƙƙi a kanta, ni na aiko ta. Ko kai ka haifa?
To shikenan, mu zuba mu gani. Wannan yarinyar na gano wannan iskancin naki duk kina mun kallon babu ne. Kina mun kallon babu ne. Zan mukurkusa ta. Zan shiga arziki. Na kuma ga yadda zaki da ni. Kuma ba wanda ya isa ɗayata ta ciki na ke ki zauna kina mace ki ce wai ki zaki iko da mu. A wancan ciki ka shiga ko?
Umma. Ke ga abin mamaki, ban mamaki da masu Samira. Kin ga hadda jini. Kin ga hadda jini ba. Ai, ni ba kin ga hadda jini ko? Kin gani, kin gani? Hadda takalmin shi a gidan su Samira, Samira ta bani.
Kai? Kai?
Kai.
Kin gaji.
Ni fa mama fa ina fa tunanin a gidan nan fa aka ma baba shegen duka aka ji mai ciwon nan fa.
In ba dan kina yarinya ba kuma yarsa, da na baki fassara. Ban yarda da mutumin nan ba. Kwata-kwata. Me ya kai ta babu rami mai kazancen rami.
To, hadda jini a riga. Da takalmin fa dai da an
Kin ga
Wai Jummai, ina kike samun abun nan ne?
ta.
Ni na rasa inda kika samu kika au. Ashe ga takalman nan.
Dama baba, an ban daman babbar rigar ka yi da takalmin ka.
Malam Garba. Ga takalmanka da riga an samo shi a can gidan marigayi.
Kuma da jini ma a jiki.
Da jini a jiki. Kuma ran da abin ya faru ba na nan. Kaga wannan takalman? Kaga wannan rigar ranan da abin ya faru da su ka tafi. Kuma gashi na yanzu an biyo ka da shi. Menene gaskiyar lamarin?
Iko Allah. Ai wannan a'a ha, kwantar da hankalinki.
Kaga har da jini a jiki.
Ai ban takalman nan.
Mun bako ne.
Shi yanzu tsakani da Allah in ba da gyaran takalmi kawai saboda an san alaƙa ta da marigayi sai kuma a ce an kai gidan? Ita kwa riga dama inda muke zama dabbobi ne a wajen. Kana yadda rigar ka tinkiya in ka jefa a kanta sai ta yi wani wajen.
Sai ta yayi ba ta kai can ba.
Wallahi kuwa. To shine aka yayi ma.
To ko dai Jamilu ne ya aikata wannan abun, saboda in shi ne kuwa zan je domin in tabbatar menene a tsakaninsu da zai mishi wannan abu.
Ina zuwa. Ba dai abin dai ni aka yi ba, to na yafi. Ko saurari Allah, ku ba ku da hankali.
To ni in ka yafe
Ba ku da hankali wallahi. Ita fitina a kwance take kuma Allah ya tsine wanda ya tada ita.
gidan marigayi zan je in ji ne shi ya maka wannan dukan lokacin da ya maka ya biyo ka ɗin nan, shi ya maka jina-jinan nan ko kuma me, zan je da kaina in je in jiyo.
Ban ɗauko maya.
Ashe ba ki da hankali.
Ɗauko min mayafi.
Ina za ku kai ina za ki? Za ki kai saurara ta Allah gafara can mahaukatan banza mahaukatan wofi.
Kar ki ɗauko min mayafi. Aya.
Allah ya tsine wanda ya tada fitina ita.
Ba ni in je.
Ga zani wai da ko?
Fitinar ba fitina zan tayar ba, yancin ka zan karɓo.
Ni aka yi ba to na yafe.
To malam, tun da ka hana ni ka hakiki ce ba ka so in fita, akwai abin da yake faruwa, akwai abin da ka shuka. Kuma bari ka ji, Allah sai ya toni asirin ka, muna nan asirin ka sai ya tonu. Ba ka da gaskiya.
Jummai, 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 ke munafuka mai kama da alalan gwangwani, shiga ciki, shiga ciki.
Garba, Garba. Zo mu je, akwai abin da ya shuka.
A'a, da ke zaki tsaya zan magana, shiga ciki.
To me za ka ce? Kar ka dake ni.
Ba ita ce munafukar da ta je ta ɗauko kaya ba?
Munafuka ta je an bata kaya ba dole ta kama maka shi ba?
To da aka bata kaya ba a gaya mata yadda kayan suka shiga gidan ba? Za ki zo ki riƙa nema ki riƙa zubo mu da mutunci da unguwa, ki riƙa nema ki zubo mu da mutunci.
Mutunci. Ai da ma tuni a zube yake na bi shi na take.
Kiris!
Ban yarda da wannan abun ba.
A to wannan kuma ke kika sani. Wannan ke kika sani kiris ya rage yanzu zama limamin unguwa. Amma kin zo kina nema ki zubo mu da daraja ta a cikin unguwa. Kowa in na fita yana durƙusa a ƙasa yana gaida ni. Amma in ka shigo gidanka ana ma wani gani gani ana ma wani zargi.
Daraja. Ai tuntuni, tuntuni ka tuntsirar da mutuncinka an bi ta kai an taka saboda mutunci madara ce. Don haka zai zo ya same ni da za ku ga rashin mutunci ganin idon.
To ina zuwa.